Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
So ban san ku jam'iyyun da suka shiga wannan zaɓen kun yarda da wannan ra'ayin cewa sakarci ne aka yi ranar Asabar. Na ɗaya kenan. Na biyu, sun ce za su rubuta ƙorafi. An ga kwamishinoni na gwamnati wayanda an riƙe da mukamai sun cika rigunansu da akwatin zaɓe. Tsohon gwamna ya fito ƙarara ya zargi kwamishinan kuɗi, Sanata Lawal Hassan, Kabiru Ahmadu.
Zan fara baka ansa ga maganar da tsohon gwamna ya yi. Hausawa suna cewa shure-shure bai hana mutuwa. Sannan ya ce zaɓe sakarci ne. A doka sunan zaɓe zaɓe ne. Zaɓe bai zama sakarci sai dai ya zan an samu wasu matsaloli wurin zaɓe. Amma wannan kalma ta turanci election sunan fassara ta zaɓe da Hausa. To saboda haka wanzam ne bai so ga jiki ne. A zo ya ɗauki Alƙur'ani gaban jama'a 29, 2011, in zaɓe na tsakani da Allah an kai ya ci zaɓe. Akwati nawa sun ka sata? Waɗanda sun ka saci akwatin na san su, sun sani, amma yanzu abokaina ne, muna tare, ba zan faɗi sunayensu ba. Jiya ma wani babban ɓarawon akwati na 2011 kujerar mu guda zan tare da shi. Ya zo ya faɗi tsakani da Allah, 2015 ya ci zaɓe. Ina iya ikirari in bugi gaba cewa 2015 Wambai ya ci zaɓen gwamna. Domin runwa 2,156 abba a sa mana sakamakon zaɓe na ba. Akwai ward guda takwas da mun kai tendering evidence result shugaban alkali, ward takwas, wallahi tallahi ba sakamakon zaɓen su aka kawai an kai declare result ɗin. Babu form C, form EC8D wanda ake collation daga ward a yi transmitting result to the state collation center, babu shi. Rubutu kawai result an kai. Ya zo ya faɗa mutane duniya tsakani ne da Allah, ɗauki ƙur'ani, ni kuma in ɗauki ƙur'ani, da ni da shi in ga wani ƙur'ani zai ci. Ina iya rantsuwa tsakani na da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Abdulaziz Yari bai taɓa cin zaɓe free and fair election ba. Free and fair election shine ba vote buying, ba dangwale. Shi a free and fair election. Ba wani da ƙarfin mulki, ba wani da motocin gwamnati. Ga dokar zaɓe ba wani da jami'an tsaro da ma'aikatan gwamnati a yi zaɓe. Al'adar gwamnati, al'adar siyasar jihar Zamfara tun 1999 bisa turbar da ake ciki, da motocin gwamnati a kamfen, da ma'aikatan gwamnati a kamfen, da masu mukamman siyasa aka kamfen, ake zaɓe, da sarakuna aka zaɓe, da malaman addini aka zaɓe, da masu anguwa aka zaɓe, da ƙarfin 'yan sanda da sojoji aka zaɓe. Duk wanda bai faɗa ma wannan haka yau maƙiyan Allah ne kuma bai son gaskiya. Magana wai ƙuri'a guda ta haram, Abdulaziz Yari bai buƙata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya je ya istighfari, roƙi Allah gafara. Ko Allah na yahe mai, dan ya zama maƙaryaci. Wanga zaɓen ga na baya-baya 2019, mutum uku an kashe mai ɗan APGA. Sun ba ƙarya an ka nuna ba. 'Yan sa kai nawa sun kai umarni da su ko ga wanga zaɓe a Damri, a Gamji, ɗan Manau, a Dabko, har a 'yan Kuboji da Rimi. Nawa an kai? Damri gaba ɗaya Sa kai sun karako akwatin zaɓe, sun sojoji sun kawo wasu rakiya, sun kawace kowane agent na political party. Ya ci amfani da ƙarhi. Tsakaninku da Allah, 'yan jarida, in kuma ba kuna maƙiya Allah ko maƙaryata, ga tarihin Zamfara, wanda ya yi shekara 19 jihar Zamfara yana aikin jarida, tsakanin shi da Allah, ko zaɓen da an kai na by election na Garba Tambari, lokacin da an kai mai emir, ya kai sabanin da an kai yanzu? Kun taɓa ganin tun da Allah halicce ku jihar Zamfara za a wanga zaɓe runwa 114, voting point tara, a kawo 'yan sanda, security personnel, 'yan sanda, police, civil defense, masu kashe gobara, me aka ce musu, masu ƙwaya, NDLEA, ka gane, DSS, prison service, Road safety, duka paramilitary ɗin nan wa wajen 3,000 da wani abu. 'Yan sandan da an ka kawo sun yi 'yan sanda da aka kawo sun yi yawan 'yan sanda da aka Zamfara da rabi da Kebbi State, rabi da Kebbi State. An kawo tankokin yaƙi, an kawo machine guns, an kawo pistols, an kawo AK-49, AK-47 da tear gas bai da iyaka. Abun kunya, abun bakin ciki, barayi sun dame mu, ana kashe 'yan uwanmu, ana jana'iza, ana ɗaukar mata ana musu fyaɗe, ana ansa kuɗin fansa, an maida yara mara iyaye marayu da 35,000. Kullum cikin mana gaisuwar mutuwa ake, kullum cikin ɗaukar mutane ake, kullum an jibga rubuta ke Allah ya ma ƙauyen ɗan jibga mahita, Allah mu kware ƴan ƙauyen kwaren shinkafa mahita. Wallahi duk ni buɗe Facebook ni ga haka nan, na san an ɗauki wani abu ya faru Zamfara. In ni ga post ɗin ɗan jibga da na ga ya sa jan rubutun nan, sai hankali na tashi. Wannan in kuna da labarin Deputy Commissioner of Police Abba Kyari, an ya to zaɓen ga, kuna labari. Abba Kyari ya yi suna, ya haziƙin ɗan sanda ne mai ƙwazo wurin kama 'yan ta'adda da Boko Haram. Haka ne ko ba haka ba? Zamfara shekara 8 ko cikin 9 da rabi, Abba Kyari bai taɓa tahowa kama bandit guda jihar Zamfara ba. Amma saboda zaɓen ɗan majalisa ƙwara guda tilo cikin 23, Abba Kyari ya taho jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sanda, minista na 'yan sanda na police affairs, tun 1999 ba a taɓa zaɓe ya taho jihar Zamfara ba. Amma abun kunya, abun baƙin ciki, ɗan uwanmu ne, ɗan Sokoto ne, Sokoto, Kebbi, Zamfara, uwanmu guda, ubanmu guda. Da shi an ka taho an ka je wurin wannan kamfen inda an ka ɗora kashe mutane da 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sanda da aka ɗaukowa na wata jiha, aka yi musu posting ya je zaɓe wata jiha. Kwamishinan 'yan sanda an ka ɗauko na Kano ya to zaɓen Bakura da mataimakan 'yan sanda kusan guda bakwai da general general guda biyar. To me ake so a nuna? Ana so a nuna zaɓe ya yi rayuwar al'ummar jihar Zamfara ya yi muhimmanci. Idan talaka jihar Zamfara wayayye ne, ba gara ba ne, ba gara ba ne, to ya san cewa duk manyan ganin APC da shi tsohon gwamnan Alhaji Yari, billahi allazi la ilaha illa huwa, maƙiyan talakan jihar Zamfara ne. Ya nuna rayuwar al'umma ba ta da muhimmanci, mulki ya yi muhimmanci ko ƙuri'a ta yi muhimmanci. Saboda haka ina son ku sani, shi gwamna mai ci yanzu ai bai da damar ya ta gayyato inga security. Domin mi? Domin ba IPDP Mulki sama ba. Saka dole idan ya tafi za a ɗauke shi kamar agola ne ya tafi da security. Amma su kuma da 'yan masu gida, har da ministan 'yan sanda gaba ɗaya ya taho, ɗan jihar Sokoto ne. Ba a taɓa kashe mutane ba ya to ji mi ke faruwa jihar Zamfara ba. Ba a taɓa kashe mutane ba ɗan yankin ganin North West ya zai Katsina ji mi ke faruwa ba. Ba a taɓa kashe mutane ba ya je Kaduna ko Niger da muke makwabtaka da ita, ko Kebbi ko Jamhuriyar Nijar da muke makwabtaka da ita, ya yi masu ya ji mi ke faruwa domin a kai ƙarshen wannan matsaloli. 'Yan sanda an ka sace 12 sun zo daga Maiduguri za su zo Zamfara aiki. ASP duka. Minista na 'yan sanda bai ce komi ba, bai ce komi ba. Amma za a yin zaɓen ruwa 14 da voting point 9 yana iya tuwa ya rako tsohon gwamna wurin campaign. A gaya masu cewa campaign ɗin nan akwai matsala. Tsohon gwamna ce in za a halbe shi da bindiga bai fulo sai dai ya ti, sai dai ya ti, sai ya ti, sai dai a ɗauko gawa ta. Ya aiji na shiga mota gaban ku, ku 'yan jarida, don ku kun ka gaya ma in ƙarya ce ku kun ka abu kuka ce gaban ku tsohon gwamnati ce kai shigo mota ya aiki, wallahi sai mun taimai mun rali. An kai haka ya nuna rayuwar al'umma na jihar Zamfara ba ta da amfani. Saboda haka Bature yana cewa shine your eye, shine your eye well well. An yi walƙiya, an haska. Yan jihar Zamfara za ku gane masoyanku da maƙiyanku. Wa ke son a zanna lahiya, wa ya son mulki ya da rayuwar mutane. Mu a jama'iyyar mu ta APGA mun ɗauki hukuncin aiki. Wasu suna Indiya suna karatu. Ɗan talaka ka ƙi biya mai NECO da WAEC shekara 8, ka mai da shi daƙiƙi, ka mai da shi takwali, ka mai da shi jahili, ka mai da shi ɓarawo, ka mai da shi ɗan daba. Kai ɗayanka na can sun graduate. Saboda haka ni siyasa na kai, amma in ina da manufar in mai da 'ya'yan mutane haka, ni ma ɗaya su zama haka nan. Ba zan so in ga ɗiyan mutane sun lalace ba kamar yadda waɗannan shugabanni suke so su ga ɗiyan jama'a sun lalace. Ba za ka iya biya ma yara NECO da WAEC ba. Ni nan da nake zama gaban ku ba abun alfahari ba. Hausa suna cewa kada Allah kawo ranar yabo. Ranar duk da nan mutu, yaran da za su suna kuka suna ce ma jama'a, wannan shi ya biya mun kuɗi ne masters, wannan shi ya kai ni ne digiri, wannan shi ya kai ni ne NCE, wannan shi ya kai ni HND. Allah ɗaya san ya kasu. Amma ni ba sai na faɗi ba, shi Allah ya sani tsakanina da wanda nake yi ma. Amma kai Allah ya baka madawa ta gwamnati shekara 8 baka biya ma yara NECO da WAEC ba, sai da Matawalle ya zo ya biya ma yara NECO da WAEC da NABTEB. Gaba ɗaya kuma entrance ɗin nan da aka yi na primary gaba ɗaya shekara 8 ba a taɓa yi ba, sai bana an ka dawo jihar Zamfara shekara 9 da rabi. Ilimi ya taɓarɓare. Nan cikin mu duk ba wanda bai NECO da WAEC, mock ba da WAEC da sauransu, kuma gwamnati ka biya har shi kai ne tsohon gwamna. Amma saboda keta, kai lokacinka an baka jari money, an baka bargo, an baka uniform, ana baka kwai da madara ranar kula da ko Asabar aka ba mu. Ana sport activities, duk waɗanga abu. Gwamna har ya wuce wa gwamnati ta wuce ban sanan gaba ko kes an kula da guda bai taɓa ba da ba, ana fiye su. Saboda haka muna son matasa su gane, su gane wayannan abubuwa, su ba su, su tsaya su fuskanci gaskiya. Wayannan azzaluman shugabanni, Allah ya gwada mana lokacin da matasa za su gane su ba su baya, don ba masoyansu ba ne. Duk wani ɗan APC da an Zamfara, shugabanninsu, ban san nawa ƙananan su, shugabanninsu, wallahi tallahi in duk Zamfara za ta ƙare, wallahi hau kujera Ya gabata na kashe-kashen da an kai shekara 8, babu wani ɗan APC in ba Kabiru Garba Marafa ba da ya taɓa tashi ya ce abin da tsohon gwamna ka yi ba daidai ba ne lokacin. Saboda haka shi kai ne yayana ɗan uwana Mahmud Aliyu Shinkafi, har Abdulaziz Yari ya gama mulki na shekara 8 bai taɓa magana kan kashe-kashen da ake ba. Ban san yadda an kai ba, asiri an kai mai zuwa ya durƙusa ya roƙai tun da suriki ne ne wasu yasa sun kai mai magana. Ban san yadda an kai ba ya zo wannan taro na Bakura da an kai kashe-kashen mutane ba. To na san mutumin kirki ne, na san mutum ne wanda bai tsayi bai shirka, kuma na san mutum ne mai tausayi. Amma na yi mamaki kuma na yi bakin cikin da ni ji an ce ko ni gani cewa ana cikin waɗanda suka je wannan rally da an kai kashe-kashen mutane. Alhamdulillah, Allah ya gane da shi bai zo ga zaɓe da aka na Bakura ba. Na san da ya zana ya nazari dan bai zo zaɓen Bakura. Amma duk wani wanda ka sani babban manyan APC, in ba APC mai jama'a ba ta Kabiru Marafa, to bai abba ka gani wajen nan ba. Amma APC ta danniya da murɗiya a tsaye da ɗan takara ko ya takardun firamare, to wannan APC ta abin nan ta ɗauki ɗora, APC ɗauki ɗora wanda ba ta da section 87 na Electoral Act ba, to ita ce ta je Bakura ta yi abin da ta kai. Shi ne an saka ta, an saka tsawo gare ta, amma dai ba ɗaya ma kwama nan kayan ma full stop. Yadda wani bai kai ba. Duk jihar Zamfara, faɗin jihar Zamfara babu ɗan siyasa.
Allah taimake gaba cewa an kai ba a san jam'iyyar da aka yi ba. Ka je collation center.
Ya magana.
Ka je collation center an rasa shin APGA kaka wakilta ko PDP.
Ai su masu magana kilan ko jahilai ne ba su iya karatu ba, ko kuma son mulki da rashin son gaskiya ya rage musu idanu. A zahirance ta da nake saya da shi na jam'iyyata ta APGA, kaga ga mai hankali, ga mai tunane, ga mai ilimi, ba ni buƙata a tambayi wace jam'iyya nake, sai dai in makaho ne ko kuma son zuciya ya rufe mashi fuska baya gani. Amma ni ɗan jam'iyyar APGA ne, ni ban yi wanka ba, ina nan jam'iyyata. Sannan abin da nake so in ƙara jawo hankalin mutane, ita siyasa ra'ayi ne. Idan na ga dama yau in koma PDP ko APC ko mai zuma, babu wani mahalukin duniya da zai zo ya ce mana ya ridda, don babu inda zai zo ya gwada mana APGA ko PDP ko APC cikin Ƙur'ani ko cikin wani hadisi ko wani ijma'i na malamai ko inda an kai kisasi na malamai aka ce in kai ta wanga jam'iyya kayi zunubi ko sunna ce ko mustahabbi ce ko kuma farilla ce. Idan ka ga dama kana ra'ayi ka sa malum malin yau sai ka sa ka cire, ko ka sa kaftani, ko ka sa kayan raba, ko ka sa kayan inyamurai. Ran da aka yi zaɓe za ku lura cewa gaba ɗaya duk wurin da ni ɗaya sa da riga, da wanda za a gani da t-shirt, sai za a gani da jeans, sai a gani da South South, sai za a gani da shadda, kaftani da sauransu. Ra'ayi ne. Ko shi na ga dama in shiga PDP sai in shiga. Amma ina son in jawo hankalin mutane, akwai ƙawance tsakanin APGA da PDP. Sannan shi ƙawance alliance yana da asali da tarihi ga tiyatar siyasa. Lokacin kada in je ku nesa, amma bari in ɗan jawo hankalinku da in ƙara ko da wani zai tambaye ku. Akwai abin da ake ce ma Amalgamation of Nigeria 1914. Shine abin na Amalgamation of Northern and Southern Protectorate of Nigeria, wanda tsohon gwamna ana ce mai Frederick Lord Lugard ya haɗe Kudu da arewa. Yanzu shekara 106, 1914. A major abin nan ake ce musu yaren da suka fi yawa shine da Yarabawa da Igbo da Hausa. To shine sai an kaɗe mun kai da an kaɗe, kaga alliance kenan, aka yi joining ɗin wuri guda, mun ka zama ƙasa ɗaya matsayin jamhuriya. Sannan akwai 1954, ana ce ma wani abu Macpherson Constitution. Me aka ce ma constitution da Hausa ba? Kundin tsarin mulki na shekara 1954. Macpherson shi wani bature ne na turawan mulkin mallaka mu, colonial master na Ingila. Sai yasa an kai wannan kundin tsarin mulki wanda an ka raba Najeriya zuwa kashi uku, kuma kowa na cin gashin kanshi. Ana ce mai regional government, ana ce ma shi kuma wannan na cewa kowa na cin gashin kai ne da turanci devolution of power: Western Region, Eastern Region, Northern Region. Da an ka taho kuma bayan an samu mulki 1960, sai an ka kashe wannan shiri na an ka kashe wannan na devolution of power. Aka zo aka yi zaɓe. Da aka yi zaɓe, me ake ce mata, NPC ta ci wasu kujeri na 'yan majalisa, parliament, 'yan majalisa wakilai da yawa, domin lokacin muna yin parliamentary system of government, mulki na wakilai. To shi ne ita NPC ta yi haɗin gwiwa, wanga kamar yanzu alliance ɗin da muka yi, ta yi haɗin gwiwa da NCNC, party Nnamdi Azikiwe. Ita kuma a Action Group tana nan tana da ƙawance da PRP, party NEPU, party Aminu Kano. Daga nan an kai coup 1966, 15 January 1966, ana ce mai coup na Major Nzeogwu Kaduna, ɗan ɗan Sardauna. An kashe Sardauna, sojoji suka dawo suka yi taking over. Sai 1978 September an ka dawo da demokaradiyya. Ana da demokaradiyya saboda saurin da 'yan siyasa sun ga an cire wannan embargo din, su an ka kawo jama'iyya biyar cikin awa 24. An ka kafa NPN, UPN, GNPP, PRP da NPP. Ita ce NPP Nnamdi Azikiwe, UPN Awolowo, GPN Dr. Ibrahim Waziri, NPN su Akinloye, shi ne su Shagari da su ɗan ga mai tama wannan dan masanin Kano. Sannan ita wani party abin haɗi ba, PRP Malam Aminu Kano, su ne su Lamido, su Rimi, su Balarabe Musa, su Lawal Kaita, su wannan wanda ya rasu na hoto da nan Wadanas, su ne. Shi kuma wannan shi ma aka zo 1983 aka samu military intervention, an ka rushe shi. Da an ka rushe shi, an ka sa decree number 4. Decree number 4 Buhari ya kawo shi. Ba ana kama duk manyan manyan 'yan siyasa an ka tsare su. Za ka ji an yanke ma hukunci shekara 120, shekara 100, shekara nawa. Wasu nan cikin ku da annan wasu ba zo duniya ba, mun san ina aka kama nan ne Sokoto, Kebbi, Zamfara, lokacin a kai su barikin sojoji. Saboda haka tarihi na alliance yana da yawa. Baya-baya ɗin nan 1999 da an ka dawo demokradiyya kuma an ka yi Olu Falae, Umaru Shinka. Waɗanda ba su sani ba ku sani. 2003, 1999 kuma Obasanjo Ya ba wasu jama'iyyoyi kuma mukammai, su ne su Abdulkarim Ɗayyabu ya ba shi minista, su Mamman Shata, Aisha Ismaila, su Yusuf Ali NPP, duka Obasanjo ya sa cikin unity government. To saboda haka magana alliance ko ƙawace, wanda suka ganin abu ga APGA kamar sabon abu ne, ƙananan 'yan siyasa ne, ba su karatu, ba su san abin da suke ba, ba su tarihin siyasa ko ba su san history ba. Saboda haka ƙawance baya-bayan nan ma, kahin marigayi Musa Yar'adua ya rasu, shi ma an yi unity government, Saudatu Bungudu an ba ta minista, tana ANPP. Tsakanin ku da Allah ba ku sani ba, FPDP ce Umaru ya bata, haka ne ko ba haka ba? To saboda haka ba yau aka saba kawance. Baya-bayan nan ma 2015 Buhari CPC ya kai, Abdulaziz Yari ANPP ya kai, haka ne ko ba haka ba? Rochas Okorocha APGA kai, kun ga hoto ne can ran da ya je an shi fam ɗin takarar gwamna ofis ina national secretary na APGA. Wani ɓangare na APGA sun kai merging, sun ka shiga maja, aka zo aka yi gwamnati, an kaɗa party na kawanci. Da a ce ba sanar da AC su Bola Tinubu, party wajen biyat da wasu masu ra'ayin ci gaba suka haɗu aka yi haɗa, aka haɗa 2015 aka yi APC, an ka tura gwamnatin Jonathan. Saboda haka mu nan Zamfara 2019 an yi G8, suna yaƙar zaluncin da tsohon gwamna ya kai na ɗauki ɗora. Duk kun san sunayensu, ba sai na ɓata lokacin kuma na haɗa muku. Amma da baya-bayan nan mataimakin gwamna na shi Abdulaziz Yari, Malam Ibrahim Wakkala, satin can ya koma PDP. Kahin ya koma PDP yana cikin masu ba da shawara yadda za a magance matsalar tsaro, wanda yake ce mu gwamna ya ce shiga PDP, ya ce sai dai kai ka dawo jama'iyyata. Da Malam Wakkala ya ga ba a mai adalci, duk abin da aka yi na APC ba a taɓa aikowa an ka ce ana neman mitin ko ne na minti 2 ba. To bisa haka ka inda duk ba a son ka bai kamata ka tsaya ba. Da aka yi G8, ra'ayinmu ya zo ɗaya da su. Nan mai girma gwamna ya zo ya zanna gidan ka. Sahabi ya shaidu ne, mai palace shaidu ne, Zanna shaidu ne, waya ne Mahadi, Barista Mahadi shaidu ne. Suka zo muka yi alkawali a aje bambancin jama'iyya. Ya za a yi a ceto jihar Zamfara kangin matsalolin rashin tsaro da durƙushewar da ta yi na kasuwanci, ilimi ya taɓarɓare, aikin gwamnati ya lalace, kasuwanci ya lalace, mu aje bambanci. Ka zo, ba muna da continent shidda ba, duka continent ɗin ga na duniya, wallahi da an aje ka bakin lala, ka ce a kai ka gidan mai APGA, za a kawo ka. Idan ka zo ka tsaya Gada Biyu ko depo ko bakin makabarta, ka ce a kawo ka gidan mai zakara, za a kawo ka. Idan ka tsaya hanyar Ƙaura, hanyar Shinkahi, ka ce a kawo ka gidan mai APGA ko Wamban Shinkahi mai APGA, za a kawo ka. Idan matata ta je cikin taro, za a ji an nuna ta an ce matan mai zakara ce. Sai mun ci kaji, sai mun ci zakaru. To a faɗa man Abdulaziz Yari ana mai inkiya da mai cinciya, yan mugun abu wanda aka wanta wurin kartar kashi, sharar kashi. Ko shi kai ne gwamna mai ci yanzu ana mai inkiya da a je gidan mai lema. Magana ce ta gaskiya. Suna na haƙƙin mutu da ‘ya'yana da matata, wannan inkiyar na mai zakara, ko PDP ni koma, wallahi tallahi, ko APC ko mai zuma, sai an ce gidan mai zakara. Duk abin da za a yi anguwar ga da gidan mai zakara ko mai APGA aka inkiya. Yanzu nan zan baka kai naira 500, kai ta nan ka tare, kai ta sai Ka te gada biyu ka sake tsayawa, sai ka ce da Allah kai ni gidan mai auka. In bai ɗan kabu kaban nan ga ka gidan ga ka ce shege uba na yi. To haka ga ba ni ba wai ɗan kwikwiyo nake ba. A gane ko? Gawurtaccen zaki ne, gawurtacce irin mahaukacin zaki da za ka riya cikin keji. Ba wai za ka ɗauki kai kawai kawai ka ga ƙaramin yaro ba. Shi kai ne tsohon gwamnan da ya tara hurhura ya ta ɗan duk bala'i ne da son mulki da son duniya. Shekara 2 ya bani, shekara 2 ya bani. Wasu suna ganin na kamar yaro, ina da baby face ne. Shekara ta 51, shekara 2 kawai bani. Ba a ce 1968 an kai ba, ko shi gwamna na yanzu watanni ya bani. Amma da kaga sai ka aza yaro ne ni. Ɗana babba na wani shekara ta 23. Ina da ɗiya ta graduate, tana masters yanzu. Ɗiya na uku ke university, guda ta gama. Amma da kaga za ka aza yaro ne ni. Shekara ta 24 da aure. Wani gaja har yanzu yana son rena mutane wayo. Gaja. In gaskiya ne ka ce ka waye, ka san duniya, ka san me, ka je doktan da aka ce maka buɗe mai bracket. In ka ce ka waye ko kana da ilimi na boko, dan bai amfanin ilimin Arabi baka amfani da shi, jaki ma yi ka. Haka Ahmadu ibn Hanbal ya ce ko Muwatta Malik ne, duk malamin da bai amfani da ilimin da aka gare, komai tarin littafan shi shirme ne. Dan haka mutum ya aje littafai Bulugul Maram, ya aje Risala, ya aje Muwatta Malik, ya aje su Sahih Buhari, Muslim da sauransu, buguya. Bai amfani da karatu ne is as simple as ka ɗauki damin littafai ka aza ma jaki shi. Ƙira'a ba fasara, ƙira'a ba sanin tafsir. Duk karatun da aka gare ka baka umarni da tarjama da fassara shi da umarnin shi da za ka yi da ilimin mai amfanin shi. Dan kana maƙiyin Allah, maƙaryacin Allah, ka ce wallahi tallahi ƙuri'a guda ta haram APC ba ta so. It's very unfortunate. Ya kamata daga yanzu ma a ce kan maganar ga tsohon gwamna ya fara sa baƙin niƙabi ya rufe huskati saboda kunya. Ga yadda mutane su gane ya ji kunya ko da ya ga mutane dora haka ya kamata ya ta. Shikenan. Saboda haka na yi maka clear. Ina nan daren tantantan aka. No shaking, no vibration, no retreat, no surrender. Struggle continues. Victory ascertain. Bayanin INEC kai ni wa mai wani kusa kai ba. INEC, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, bisa ga zaɓen da an ka gudanar na maye gurbi, ba na jihar Zamfara ba, gaba ɗai na Najeriya, domin jihohi 11 aka yi zaɓen maye gurbi 5 ga watan 12 shekara ta 2020. Da aka yi zaɓen maye gurbi, an samu matsaloli a wasu jihohi. Cikin jihohin da aka samu matsala, jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi. An riga an yi zaɓe, amma lokacin ƙuri'un da an daidai a ce an abin nan, an declare ɗin ɗan takara, ba su kai daidai bisa doka ba, saboda akwai abin da suka ce ma lead margin, margin lead. Ƙuri'a 2,000 ce da 181 tsakanin PDP da APC, domin su a gaba-gaba, jam'iyyar da a gaba-gaba da sauran jam'iyyu 12 da suka yi zaɓe. A bisa ga haka ne ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce a dawo a sake ida zaɓen nan, domin an ce zaɓen nan bai ida kammala ba. Kamar yadda shi Farfesa Magawata ya faɗa. A bisa ga haka, rumfunoni 14 da an ka soke a cikin.
Zaɓe 6 ga watan 12 shekara ta 2020 ta sake cewa a dawo a yi zaɓe. Amma zaɓen nan aka sa shi ranar Laraba. Suka ce kuma za a yi, akwai abin da ake ce ma clustering, a kwaso duka masu jihar ƙuri'un nan na rumfuna 14 a aje su wuri guda a zaɓe. Da suka yadda wannan sakamako, muka ɗauki takardun wurin yau taron da aka yi na masu ruwa da tsaki na jam'iyyoyi da jami'an tsaro. Na tashi na gaya musu, mu ba mu yadda da a yi wannan a jibge masu jihar ƙuri'a 11,400 da wani abu wuri guda su jihar ƙuri'a ba. Na ce tambayar da nake da ita, shin an canza kundin tsarin mulki na Najeriya ne? Suka ce a'a. An canza kundin tsarin mulki na zaɓe na shekara ta 2010 wanda aka yi kuskure ma? Suka ce a'a. Na ce to kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce, ana ce mai turanci fundamental human right, ya ce kowane ɗan Najeriya yana da damar ya je walwala duk inda ya ga dama cikin Najeriya. Yana da damar ya faɗi magana wanda ba za ta kawo tashin hankali ba a Najeriya. Yana da damar ya yi mu'amala, association, ƙungiya, yana da dama. Yana da damar ya yi addinin shi, ya sai kaya ko gida ko wani abu ko noma a cikin Najeriya, na Najeriya ne. Kuma kundin tsarin mulki a duka a duniya ya ba ɗan ƙasar nan damar ya jefa ƙuri'a kuma a jefa mashi. To in dai ba an canza kundin tsarin mulki na Najeriya ba na shekara ta 1999 wanda an kai kwaskwarima, to ku hukumar zaɓe, kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba ku dama ku yi zaɓe, ku sa ranar zaɓe, ku kuma ku dubi, ku yi monitoring na zaɓe, to ba ku kuma da hurumin da za ku zo ku canza wannan dokar da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce kowane ɗan Najeriya yana da haƙƙin ya jefa ƙuri'a ko a jefa mashi. In kuma kuka ce dole ne, to lalle lalle zaɓen ga da kuka ce sai an yi shi. Yau zan shirya lauyoyi su shirya mana court injunction, mu sa a yi a ce sai kun yi, a yi mandate ɗinku na cewa umarnin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba ku yi zaɓen nan da ba sai kun shi nan jihar Zamfara. Suka ce lalle daga baya an kira su, an ce masu wannan matsayin da aka kai jiya, to lauyoyi sun ba da shawara an yi kuskure. Saboda kowane mai jefa ƙuri'a ya tsaya a rumfa ta a mazaɓa ta da za a zo a yi zaɓe, sauran cikon zaɓen da ya rage na ruhunoni 14 su yi. Domin na gaya musu, in kun ce shi a ɗauko wanda za su je ƙuri'a a yi cluster, shin wa zai biyan kuɗin motar su? Wa zai ba su abinci? Wa zai tabbatar da cewa za a kai su lami lafiya, a dawo da su lami lafiya, ba a tare su ba ko a kashe su ba? Sannan idan aka yi haka nan, kashi 80 bisa ɗari, wallahi tallahi, masu jefa ƙuri'a nan ba za su je Bakura su jefa ƙuri'a ba. Domin wanda addamri a ce ruwa uku ce tashi ya je Bakura ya jefa ƙuri'a. To dan ka yi kowa kyau zai ta je ma ƙuri'a Bakura ya bar Damri ko Nasarawa ko ƴan Geda ko ƴan Kuhoci, wa zai biya? Amma in nan cikin garin ku ne aka yi, sai ka je ka ci abinci, ka sallah, ka yi, ka je ka jefa ƙuri'a ka. In dai an yi ma accreditation, ko ba haka ba? Amma a ce wai a yi cluster, muka ce to ba mu yadda ba. A gwada mana cikin kundin tsarin mulki na Najeriya ko electoral law inda an ka ce a yi cluster polling unit. To a bisa ga haka suka ce sun aminta da wanga magana, kuma muka ce mun shirya tsatsatsatsatsaf a zo a yi da zaɓen nan ranar Laraba. Su 'yan APC Suka ce ba su yadda ba. Honorable Muttaka Rimi da kuma Honorable Sani Garba General suka ce su ga abin da sun ka gani zaɓen da ya gabata, su gero lalle lalle ba za shiga zaɓe ba. Akwai jam'iyyu 11 da annan wurin har da PDP. Mu kuma muka cimma matsaya mun yadda a yi zaɓe ranar Laraba. Daga ƙarshe shi Sani Garba General da Allah ya tashi tona masa asiri, Allah ya tashi tona masa asiri, ya ƙara faɗi ƙarar gaban 'yan jarida, gaban jami'an tsaro, gaban hukumar zaɓe, ya faɗi ta'asar da sun kai zaɓen da ya wuce. Sai to in kun ce za a yi wannan zaɓe, to mu za mu je mu kwaso 'yan ta'adda a taɓo, amma ku hukumar zaɓe ku sani duk wanda muka ɗauko 'yan ta'adda an ka kashe ko an ka yi ma illa, laifinku ne. Ita kwamishinan zaɓe ta ƙasa ta Zamfara, Dr. Asma'u Mai Kuɗi, ta ce to ni ba wannan haƙƙina ba ne wanda ya shahi jami'an tsaro, amma na gayyace su ba suna, an ce suna Government House ana security meeting, amma wasu jami'an tsaro sun turo wakilci na wurin. Saboda haka tun da ba su nan, ni ba ni da hakkin in baka an sami wani abu wanda shafi harkar tsaro don ba layi na ba ne. Da kun kai magana kuna cewa kuna son a ba ku hujjar da yasa sai an yi zaɓen ran Laraba. Akwai director legal na ta hukumar zaɓe, wadda a darakta ta shari'a ta hukumar zaɓe ta Gusau, ta ce to doka ce a kundin zaɓe na shekara ta 2010 da aka yi kuskurima, sashe na 26 ya ce idan hukumar zaɓe ta sa ranar zaɓe, sai dai in wani dalili na tashi hankali ko kuma an yi buga ballot paper ba ta da serial number, shi ɗaya zai sa a ɗaga zaɓe. Kuma sai in duka su jama'iyoyin da a cikin ballot paper ba su da su shiga zaɓe ba. In ba su shiga su yi zaɓe ba, hukumar zaɓe ba ta da wani aiki kuma. Amma in an sa ballot paper mutum jama'iyya 14, jama'iyya ƙwara biyu ta yadda ta shiga zaɓe, zaɓe in an kai shi ya zama halattaccen zaɓe. Tana faɗin haka nan bayan shi Sani General ya wannan ɓamɓara mat ya sun ka tashi suka ce to in ba ɗaga zaɓe sun tafiye su. Akwai wata jama'iyya, wani ɗan kalkasar ɗinsu ya ce shi kuma in ba a ɗaga zaɓe, in ba a ɗaga zaɓe zuwa 19 ga watan wannan 12, to su ma ba shiga. Jama'iyya 11 ta tashi cikin 14 ta ce ita ta shirya ta shiga zaɓe. Ita kuma demokaradiyya ana ɗaukar, ana aza turbali na demokaradiyya ga wanda ya yi rinjaye. Mutum 14 na wanga gehe, mutum 10 cikin 14, 11 sun zame ke gehe, an ban mutum uku can. Wannan ya rinjaye na tambayar ku 'yan jarida. To 11 sun yarda da a yi zaɓe, ko APC ta shiga zaɓe ko ba ta shiga zaɓe ba, zaɓe ya tabbata sai an yi shi. APC, AAC da APP, ku rubuta wannan jama'iyya uku cikin 14 su sun ka ce ba su yarda da zaɓen Laraba ba. Jama'iyyoyi 11 har PDP su yarda da zaɓe. Allah ya kai mu ranar Litinin lafiya. Za a fara raba kayan zaɓe gobe. A gobe ne, ba ranar Laraba, gobe Talata. Gobe Talata. Ban ga laihinka ba, ka yi wa mai shekaru kila ka mance abin da an kawai.
Yau Litinin, gobe Talata, jibi da ba a zaɓe. Don ku sani kada ba mu sani ba wannan ko ɗan bakon turo shi ma ke mana wuri. Shi yasa ce maku ran Laraba za a rabon kaya. Mu je mu yi kwana, su je su kwashe kenan ko. Saboda haka gobe za a raba kaya ran Talata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder